ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya saka da alheri. To yanzu za mu tafi kai tsaye abin da ya tara mu insha Allah, wanda zan fara gabatarwa a wannan mimbari mai albarka shine Dr. Shehu Nuraini Kabara, wanda zai mana bayani akan ɗalibtar Maulana Amirul Jeshi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manya-manyan baƙi da manya-manyan maƙaddamai da sauran Muhammadawa wanda suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa zan yi bayani akan ɗalibtan malam, ba shakka haka ne, amma kuma shi mai sanar da ni ɗin sai jiya aka sanar da ni a ƙurarren lokaci. To ma amma alhamdulillahi ina da abubuwa a rubuce, kurin ɗaukowa ne, sai dai kurin ban yi bitas yadda ya kamata ba. Ba daɗewa nan bai fi 'yan shekaru da suka huce na gabatar da irin wannan lacca a kan ta'alimul allugal arabiya, wato koyar da harshen Larabci a Najeriya bainal amsi wal yau, tsakanin jiya da yau. To a ciki na dogon bayani, sai na ɗau ɗalibai guda biyu a matsayin samfur. Abinda nake nufi da al'amsi shine ƙarni na 19, wato lokacin su Shehu na Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Abinda nake nufi da al-yawm shine ƙarni na 20 zuwa 21, wato lokacin su Maulana Amirul Jaishi. To sai na ɗau Shehu na Shehu Muhammad Bello a matsayin ɗalibi na wannan lokacin ya ɗalibta. Sai na ɗau kuma malam a matsayin samfur na yadda ya ɗalibta. To wannan faifa da aka gabatar da ita, abinda ake cewa da ita leading paper, wato bahasi wanda zai jagora zuwa seminar. An yi taron ƙara juna ilimi ne akan koyar da Larabci na Afirka. To na gabatar da irin wannan faifa, saboda haka ina da ita. Kuma kafin wannan akwai ɗaliban BUK na Arabiya, su ma da daɗewa can kwanakin baya sun gayyace ni, su ma na gabatar musu da irin wannan. To saboda haka sai ya zama kurin ɗaukowa zan yi, sai dai bita ce na yi abin da ya samu. To wannan maulu'i ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Idan muka ce muka duba yadda malam ya ɗalibta, amma kafin wannan kamata yi mu raba maganar gida biyu: magana akan ɗalibtarsa a makarantar allo, yaya ya yi, da kuma ɗalibtarsa a makarantu na ilimi. Wannan ɗalibta guda biyu da a cike suke da abubuwan mamaki da kuma abubuwa na ban sha'awa, wanda dukkan masu neman ilimi za su so su ji wannan abubuwa don ƙara musu ƙaimi su daɗa zabura wajen neman ilimi. To mu fara da makarantar allo. Kamar yadda muka sani, Maulana Amirul Jaishi, Allah ya karɓi mahaifinsa yana ɗan shekara 6. Saboda haka Wanda ya ɗaure nansa shine Maulana a Sheikh Ibrahim na Tsugune. Shi kuma Malam Ibrahim na Tsugune jika yake a wajen Malam Kabara, kamar yadda Malam yake jika a wajen Malam Kabara. Shi Malam na Tsugune ɗan Malam Ahmadu ne, Malam Ahmadu kuma ɗan Nana Malama ne, Nana Malama kuma ‘yar Shehu na Shehu Malam Kabara ne, shi kuma Malam jikan Mai Zaura ne. Saboda haka ta nan suka haɗu da Malam. To sai ya zama Allah ya karɓa mahaifin Malam. To al'adar ƙasar Hausa, idan ma yaro za a sa shi a makarantar allo, iyayensa ne suke sa shi ko kuma marainansa. Za a ɗauke ka a kai ka wajen malami, wani yaron yana so, wani baya so. To amma shi Maulana Amiru Jaishi ba haka labarin yake ba. Shi ya nemi a kai shi makarantar da kansa, ba ɗaukansa aka kai shi makarantar ba, yana ɗan shekara 6. Sai Maulana Shehu Malam Ibrahim na Tsugune, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya zo ya same shi yana ta kuka. Maulana Amir Jaishi yana ta kuka. To abin da yake cewa da shi, ɗan jinjiri, sai ce, "Ɗan jinjiri, me ya same ka kake kuka?" Sai ce, "Ai ni so nake a kai ni makaranta." Ya ce, "Saboda kaiwa makaranta ake kuka? To ai za a kai ka makaranta." Take Malam na Tsugune ya sa aka ɗau Maulana Amiru Jaishi aka kai shi makaranta ta Soron Ɗinki, wanda gurin ake cewa da shi Lagwanawa, gidan su mai sunan Malam, wanda dukkanmu nan mun sani tun zamanin Maulana Amir Jaishi da Maulana Halifa, idan an zo hucewa za a tafi maukibi, ana tsayawa a gurin ai addu'a. To a wannan gida, a wannan soro, kuma ina tsammani har yanzu soron yana nan, ina fata 'yan midiya tun kafin a rushe za ku je ku ɗau hoton gurin. A wannan wataran akwai lokacin da muka je wata munasaba ta kai mu, wani daga cikin 'yan gidan ya nuna min inda malam yake zama. To a wannan soro a nan malam suka yi karatu, aka kai shi wajen malaminsa na allo, Malam Muhammadu Ɗan Gajere. To tun da aka sa malam a makaranta allo, to ya samu abin da yake nema. Sai ya zama idan ya kwanta yana bacci cikin dare, sai ringa mafarkin ya tafi makaranta. Take cikin daren, ko 12n dare ne ko ƙarfe 1 ne, sai firgigit sai ya tayi, sai ya tafi makarantar. Daga nan Kabara, lokon Kabara, gidan da yake ga gidan su malam nan, nan wajen gidan mai unguwa. Daga nan zai bi ta Rimi, ta gundin Rimi, ya tafi can Soron Ɗinki. Duk wannan abu da nake faɗa muku yanzu, na manci a gabatarwa, ya kamata in faɗa muku a inda na tsotane shi a bakin malam na ji. Duk abin da na faɗa muku a bakin malam na ji, ba wani ne ya faɗa mun ba, ba kuma a littafi na karanta ba. Sai malam ya ce, sai na fito cikin dare. Idan na fito cikin dare, ba kowa sai masu gadi. A lokacin masu gadi kuma dogarai ne suke gadi. Idan suka hango shi, suka ga ƙaramin yaro ɗan shekaru 6 zuwa 7, sai su tsorata, sai su yi zaton sun yi gamo ko ba ɗan mutum ba ne. Tun suna tsorata har ya zama ma malam zai zo ya huce. Idan ya tafi ya je makarantarsu wannan soran, zai je ya samu ƙofa a rufe, kamar yadda yake faɗa mana. To kun san ƙofofinmu na wancan lokacin ba ƙofa ce ta ƙarfe irin wannan ba ta masallaci, ba ƙofa ce ta ice ko ta katako. Za a yi wannan ƙofar kuma a yi mata sakata, wataƙila waɗansu daga ciki ko kuma ƙofa ƙyaure ne ake yin ƙyauren na katako ko na ice ko na a ƙyami, kamar irin ƙofar gidan Kabara ta ƙofar kudu wanda waɗansu daga cikin sun taso sun gani. To malam ya ce idan ya je ya sami wannan gida, A rufe makarantar tasu, kamar yadda yake faɗa. To akwai 'yar kafa yawanci ana samu a ƙyauren. Ice malam, sai malam ya ce sai in sa ɗan hannuna, sai in zare sakatar. Na zare sakatar, sai in je in zauna, in ɗauko allona, sai in zauna har alfijir ya fito, har gari ya waye, yadda zan iya karantawa. Ice in ta karanta allona kafin wani ɗalibi ya zo ko kafin malamin ya zo, ice na haddace wannan karatun. To haka irin ga yi a wannan makaranta ta allo. Sai ya zama na ba a yi wata 6 ba, sai da malam ya tsere wa duk ɗaliban da suke wannan makaranta ta allo ta Lagwanawa. Ya tsere musu katakau, ya zama ba wani ɗalibin da ake nunawa da ɗan yatsa kamar a wannan makaranta ta allo. Ice daga nan a kullum sau biyu yake wanke allonsa, wanda a al'ada ɗalibin makarantar allo baya wanke allonsa sai ya je ya karanta a wajen malaminsa. Malamin nasa ya ji ya iya sosai, sannan a ce je wanki. Da yawa daga cikin ɗalibai, kamar yadda yake faɗan, za ka ga wani sai kwana 3, wani kwana 7, wani jirgin danƙaran ma sai ya wata bai wanki ba. Amma malam kullum sau biyu yake wanki. Ƙarewa ma dai malam shi yake jan tilawa ta wannan makaranta. Duk wannan fa magana da nake muku yana ƙaramin yaro. A al'ada wannan makaranta, kamar yadda malam ya faɗa, kullum kafin a fara karatu, kafin kowa ya biya karatunsa wajen malami, sai an yi tilawa daga Suratun Nasi ya zuwa Suratul Jinni. To sai ya zama daga ƙarshe malam shi yake jagorancin wannan tilawa, yana ja, ɗalibai suna amsawa, yana ja, ɗalibai suna amsawa, tun daga Suratul Nasi har a kai Suratul Jinni. Kullum haka ake wannan. To yana cikin wannan ɗalibta ta makaranta allo, sai ya ce sai na fara karatun ilimi a wajen malam. Duk sanda ka ji malam ya ce malam, to yana nufin malam na tsugune, musamman ma in ya ce malam nawa, to yana nufin malam na tsugune. Sai ya ce sai na fara karatu a wajen malam. Na fara abin da na fara karantawa littattafai na tauhidi da na fiƙihu. Sai na karanta Bada'ul Amali da Murshida da Ahalari. To sai ya zama ina makarantar allo, yana kuma yin ina karatun ilimi. Da i fara wannan, sai malam ya ce a lokacin ina wannan abu, sai ya ji yana fahimtar waɗansu abubuwa na ayoyin Alƙur'ani. To sai ice abinka da yaro. Barka da isowa. Barka da isowa. Barka da isowa. To, sai ya ce abinka da yaro, sai ringa asirtawa ɗalibai, yana faɗa musu irin wannan ma'anoni da yake ji na ayoyin Ƙur'ani.
Yana kuma faɗa musu irin karatun da yake yi. Wataran carab sai a kunnan wannan malami nasa, malami na allo, Malam Muhammadu Ɗan Gajere, sai ya ce, "Kaiwa ne haɗa gudu kake da susa ɗuwawu?" Wato yana nufi, ya za ka yi ka haɗa da karatun Alƙur'ani da kuma ka sauke ba da kuma karatun ilimi? Sai malam ya ce, tun daga wannan rana ban sake faɗa wa yara ba, sai na shiru, ina karatu na a gida, ina kuma zuwa ina karatu na a makarantar allo. To a takaicen takaicewa dai, haka malam ya ci gaba ina yin wannan abu. Malam ba a ankara ba, sai malam yana ɗan shekara 9 sai haddace Ƙur'ani. Ai sai ya sauke kai sauka ta farko. Bayan ya yi sauka ta farko, sai ya dawo yana yin tishi. Bayan ya ƙare tishi, to kuma daga sannan sai ya zama zai bar tattara kayansa, ya bar ɗalibta a makarantar allo, ya koma ɗalibta a makaranta ta ilimi a wajen malamai. To a yadda yake faɗa mana malam, ice daga wannan lokaci bayan ya bar makarantar allo, sai ice abin da lisanin hali ɗinsa yake faɗa masa, daga yau ilimi da wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba. Malam ne yake faɗa wannan, lisanin hali ɗinsa yake cewa yau ilimi da wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba. Saboda haka sai malam ya dirkaki karatun na ilimi a wajen malamai daban-daban, wanda zan zo ne bayani a kansu, ko kuma na faɗi littattafan da ya karanta a gurinsu. Sai malam ya ce da ya shiga neman ilimi a wajen malamai a makarantar buzu bayan ya gama da ta allo, ya ce a kullum littafi 30 yake karantawa. A wannan littattafai guda 30, banda littattafai na wanda za su zo su yi karatu a wajen malam na tsugune. Ya ce malam na tsugune ba zai yadda wani ɗalibi ya zo ya sa wani littafi ba, ba tare da malam yana da wannan littafin ba. A taƙaice ma dai gaba ɗaya, idan ɗalibi ya buɗe littafi zai ja bismillahir rahmanir rahim, ya ja a fassara masa, sai malam na tsuguna ya duba ya ga malam shi ma ya buɗe wannan littafin. Amma in malam bai buɗe wannan littafin ba, to ba za a yi karatun ba. A taƙaice dai sai ya zama ma doka ce a wajen malam na tsugune, duk malamin, duk ɗalibin da zai zo ya yi ɗalibta a wajen malam na tsugune, to sai malam ya zama malam yana da wannan littafin. Duk wanda zai zo ya ɗau karatu, to lallai ne, sharaɗi ne ya zama malam yana da wannan littafin. To a taƙaice ya ce wannan littattafai guda 30 su ne wanda ya rarraba su zuwa makarantu biyar banda makarantarsu ta gida. A kullum kuma idan ya je ya ɗauko karatu, cewa i ba zai ɗora sabon karatu ba sai ya fahimci na jiya. Ice kuma shi kullum baya barin gaban malami inda ya ɗau karatu na littafi sai ya fahimci wannan karatun. Saɓanin sauran ɗalibai da sauran malamai. Sauran malaman ƙasanmu yawanci waɗansu ba ma a ce a maka imtihani ba, za ka zo kai karatu, ka gane ko baka gane ba, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir, qala ya ce kaza kaza, alhamdulillah, alhamdulillah. Mafi yawa waɗansu ja musu ake dai a fassara shi kenan. Wannan sai ta sa na tuna da wani malami, Malam Muhammadu Babiya a Magangara. Muna samari ƙwarai, da ni ne ƙarami ma a cikinsu. Muna karatu a wajen malam da daddare. To a cikin littattafan da muke karantawa Akwai littafi nahawu. A kullum za a zo ana misalin fa'ili da mafa'uli, za a ce laraba Amrun Zaidan. Malam Babiya dattijo ne, a yanzu ina ganinsa da wushiryarsa da gemunsa. To ina kusa, yawanci mu muke musu bita tare, duk sun rasu. Sai ya ce, "Malam Usman, da Allah zan tambaye ka, wai shin waye Zaidu ɗin nan ne? Kullum muka zo sai an dake shi. Waye Zaidun nan?" Kaga shi, kaga Malam Babiya a nan bai ma fahimci abin ba, ana ja ne a fassara. To malam ya ce shi ba irin wannan karatun ya yi a gaban malamansa ba. Daddagewa ike, karatu na ta daƙiƙi yake, kuma a kullum ba zai je ya ɗau karatu a wajen malami ba tare da ya bitar wannan littattafai. Ya ce wannan littattafai guda 30, banda na wanda suke na gaban malam na tsugune, ice kullum da daddare in ya dawo da farkon dare zai ƙulla ƙofar ɗakinsa ya fara bita, duk sai ya yi bitar littattafan nan guda 30. Inda bai gane ba, gobe in ya je wajen malami ba zai ƙara a kai ba, zai sabon karatu ba, sai an masa bayan wannan gurin. Yadda yake faɗa mana Maulana Amir Jaishi, ice da yawa yana bita karatu, yana bita karatu, sai ya fito da daddare ya ga alfijir ya fito don ya sallah asuba, sai ya ga maimakon alfijir ya fito sai ga ashe rana ta fito ma bai sani ba. Tun dare yana bita, ya kulla ɗaki, rana ta fito bai sani ba, saboda lokacin babu lantarki, ba wannan gaba ɗaya ba lantarki, sai fitilar ƙasa da lagwani, sai a ci balbal, sai fitilar ƙwai. Ice da yawa sai ya fito ya ga alfijir ya fito, maimakon ya ga alfijir ya fito, ice sai ya ga rana ce ta fito. Ice idan ya fara bita, ya fara bita, yana bita, idan ya ga gari zai waye bai ƙare bitan littattafan nan ba, kamar yadda yake faɗa mana, ice sai ya sa littattafan a gaba, i ta kuka, yi ta kuka, yi ta kuka, littattafan zai sa a gaba, gashi dare ya ƙwace masa, bai ƙare bitar dare ya ƙare masa, bai ƙare bitar karatun da yake yi ba. Saboda haka ba shi da wani abin da zai ice wallahi kuka nake sharaf sharaf, ice ni kaɗai a ɗaki, ba wanda ya sani. To haka ya ci gaba ina yi da wannan himma ta neman ilimi. A kullum wannan littattafai guda 30 banda wa'ancan sai ya karanta su tun daga ran Laraba har zuwa ran Alhamis. To Alhamis da Juma'a kurum shi ne ranar hutunsa. Shi kuma a ran Alhamis da Juma'a ɗin ya ce ba hutawa yake ba, rubuta risala yake ta Abi Zaidul Ƙairawani da Ishiriniya ina fansarwa da Alhamis da Juma'a. Ya ce shi bai san adadin Ishiriniya da risala da ya rubuta ya sayar ba. Saboda haka kaga a nan in kuna bi na za ku ringa fahimtar abubuwa da yawa. Za ku fahimci a nan cewa malam ba ci ma zaune ba ne, malam kuma ba ɗan maula ba ne. Yana ɗalibta amma yana yin wani abu na sana'a wanda zai biya buƙatunsa da shi. To a takaicen takaicewa haka malam ya ringa yin wannan abu na karatu. To sai mu zo a ina ya karanta wa'annan littattafai guda 30. To shi ne wannan littattafai guda 30 inda ya karanta su, kamar yadda na faɗa muku, ya karanta su a wajen malamai daban-daban har makarantu guda biyar. Kuma kullum abin da yake cewa, in ya tashi da sassafe ya ɗebi wannan littattafai nasa a kan kekensa, to zai fara ajiye littattafan da zai a gaban malam. Na faɗa muku, in kun ji malam ya ce malam, ina nufin malam na tsugune.
Ko kuma ya ce malam nawa, to ina nufin malam na tsugune. To ice idan na zo da farko littattafan da nake a gaban malam, sai in zo in sabu kanci ba kowa duku-duku, sai in ajiye, sai in zuba sauran littattafan a keke, sai na ringa kewayawa. To makarantun da yake kewayawa, akwai makaranta a nan ta Liman Sani, limamin masallacin Juma'a. Akwai makaranta a Kurawa ta makarantar malaminsa Shehu Alƙali Mustapha. Akwai makaranta a Yakasai ta wajen babban malaminsa Alƙali Ibrahim, wanda wannan makaranta tana nan har yanzu, sauran yana nan har yanzu. Ina fata kuma 'yan midiya, kamar yadda za a je a ɗauko na Lagwanawa, to a je wannan makaranta tana nan a bayan kurkuku. Idan ka tafi, za ka tafi masallacin Jali, to kafin ka je masallacin Jali, a hannunka na dama daga ƙofar gidan Kilishi, to idan ka yi tafiya kaɗan sai gidan. Wannan gidan a nan ne a Yakasai, a nan Alƙali Ibrahim ya zauna, kuma a nan malam ya yi karatu, kuma gurin har yanzu ina nan, har halifa ma ina jin ya je ya nemi ko ya ɗau hoto a gurin ko wani abu, to a nan da i. To daga wannan makaranta sai kuma can Ciromawa wajen Shehu Abdulkarim, wanda ake masa laƙabi da Malam Sabo. Daga wannan makaranta sai Mayanka wajen Malam Inuwa. To wayannan malamai su ne wanda malam yake karatu a gurinsu. Amma bayan wayannan malaman akwai waɗansu malamai guda biyar wanda su kuma ba 'yan Kano ba ne, Larabawa ne wanda suke zuwa. Yawanci waɗansu kasuwanci ne kawo su, wasu kuma akan hanyarsu ta zuwa hajji. To a takaicen takaicewa, da farko mu fara da waɗanda littattafai ya karanta a wajen malam na tsugune. To kamar yadda ya faɗa ya mana bayani, a wajen malam na tsugune ya karanta littattafai kamar haka. Ya karanta littafi fiye da littafi 50 akan ilimin tauhidi. Littafi fiye da littafi 50, amma akan ilimin tauhidi ne kawai. Daga cikin waɗannan littattafai akwai Dalilul Ƙa'idi, akwai Bada'ul Amali, akwai Almanhajul Farid, akwai Mutunus Sunusiyati As-Sabi'i. Shehu Sunusi ya yi matanoni daban-daban har guda bakwai. Akwai Manzumatu kuma As-Sunusiya, ita kuma guda biyar. To malam ya ce duk ya karanta wannan a wajen malam na tsugune. Sannan kuma uwa uba na Zumul Kubra. Duk wannan a ilimin tauhidi ne. To bayan wannan kuma a ilimin hadisi, malam ya karanta Muwaɗɗa a wajen malam na tsugune, ya karanta littafin Ashafa. Abinda malam ya ce sau 30 ya sauke littafin Ashafa a wajen malam na tsugune, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo har sau 30. Bayan wannan a ilimin fiƙihu, malam kamar yadda na faɗa muku a baya can, ya fara karanta littafin Ahalari, daga nan ya karanta Izziya, sannan ya karanta Risala, sannan har ya zo ya karanta Muhtasar da a wajen malam. To daga nan kuma a wajen nahawu, saboda shi malam na tsugune ya haɗa abubuwa da yawa, malami ne gangaren, bayan zuhudu da gudun duniya da Allah ya bashi, wanda malam yake cewa shi bai taɓa ganin wani ɗan adam mai gudun duniya irin malam na tsugune ba. Ana faɗar Ibrahim ibn Adhama, to ya ce ya tabbatar da Ibrahim ibn Adhama zai zo, to in aka haɗa su da malam na tsugune ba zai faɗa masa wani abu ba. To bayan wannan ya yi itiƙani na ilimi a wajen mahaifinsa Malam Ahmadu, a nan diye wannan fannonin. Amma ya tashi ya je Madabo, shekararsa 15 a Madabo yana karatun Muhtasar. To iya wanda ya, saboda haka malami ne gangaren bayan wannan ilimin zuhudu da yake da shi.
A taƙaice, wanda yake son ya san waye Malam na Tsugune, ya je ya duba abin da Halifa ya rubuta. Halifa ya rubutu kyakkyawa akan tarihin Malam na Tsugune. To, wannan kenan a wajen ilimin fiƙihu. A wajen ilimin nahawu, ya karanta Milhatul Irabi, ya karanta Ajrumiya, ya karanta Alfiyatu bin Malik. A wajen adabi na Larabci, malam ya karanta Al-Mu'allaqat as-Sab, ya karanta Al-Muqamat al-Hariri, ya karanta Addaliya ta Ibn Nasir ad-Dar'i. Duk wannan a wajen malam na Tsugune ya karanta. A wajen ilimin sufanci kuma, ya karanta Hikamu na Ibn Ata'illahi Sakandari da sharhohinsu gaba ɗaya, sharhohi na Ibn Ata'illah, na Sharqawi da Sharnubi da Iqazul Himam da sauransu. To, duk malam ya karanta sharhin wannan littafi na Ibn Ata'illahi, abin da ya shafi sufanci, a wajen malam na Tsugune. Bayan wannan kuma, kamar yadda na faɗa muku a baya, ƙari akan wa'annan littattafai da malam ya karanta a wajen malam na Tsugune, kamar yadda na faɗa a baya, babu wani ɗalibi da zai zo ya buɗe littafi ya karanta wajen malam na Tsugune sai in malam yana da wannan littafi. Saboda haka ashe bayan wannan littattafai, Allah ne kaɗai isan iyakacin littattafan da malam ya karanta a wajen malam na Tsugune. To, mu bar malam, mu tsaya a nan wajen malam na Tsugune, mu tsallaka wajen malamin, mu ga kuma wani irin littattafai malam ya karanta a waccan makaranta. To, idan mun bar wannan muka dawo a makarantar Alƙali Ibrahim Ibn Ustaz, alƙalin alƙalai. Wannan bawan Allah, a wata shekara irin wannan munasaba na zo ne cikakken bayani a kansa. Malami ne da haɗa abu biyu, da saurauta ta ƙasaita da ilimi. Kuma a dan ɓarin Kano, a cikin Kano, kafin ka samu malami mutafannini musamman a ilimin Larabci, kafin ka sami irin Alƙali Ibrahim za ka tona. Kuma ba kowa ne yake zuwa ya yi karatu a wajensa ba, sai ka isa. Saboda kamar yadda na taɓa faɗa muku, shi ba a cewa ala gafarta malam, sai dai ranka daɗe. To, lokaci yayi? To, sai dai a ce da shi ranka daɗe. To, wannan bawan Allah, tare da wannan ƙasaita tasa, shi kuma ba wanda Allah ya sa yake so irinsa. Karatu a gurinsa yana da wahala. Na faɗa muku ƙisoshinsu tare da ɗalibai da yawa wanda yake koransu. Da ya ga ɗalibi irin mai nuna jiji da kai ɗin nan, ya fahimci abin, sai ce, "To, to, to, ashe ka malami, ai shi kenan." To, ba zai ƙara biya maka ba. Wato akwai wani ma ɗalibi wanda akwai sharhi na Alfiya ta Ibn Malik na Ushmuni. Akwai wani baiti da ake karantawa, abinda na riƙe ajizul bait ɗin, yawman nuhaili. To, yawancin ɗalibai idan sun zo sai su ce yawman nahili, to sai ma da gyara musu. To, wani ɗalibi ya fara karatu, ya fara gane wasali, da ya zo sai karanta daidai, ce yawmun nuhaili, sai ce, "To, to, to, madalla, madalla, ai shi kenan ka zama malami, je ka." Bai sake biya makaratu ba. To, amma ina tsammani duk wannan abu da ike yi saboda malam yana faɗa mana ya sha wahala wajen neman ilimi. Bayan ya karatu a wajen mahaifinsa, da ya nausa ya tafi neman ilimi, sai da aka mance da shi, aka zaton ma ya mutu, sannan ya dawo. Ina tsammani wannan abin shi isa yake ganin girman ilimi, ba kowa yake bayarwa ba. Ina fata wata ran za ku samu halifa ya muku bayanin ƙissarsa tare da malam na Makwarari. Ni halifa ne ya faɗa min, amma wataƙila in kun samu halifa yana cikin nishaɗinsa, to ku je ku tambaye shi, wataƙila zai muku bayani kamar yadda malam na Makwarari ya faɗa masa. To, mu ce a taƙaice, shi wannan malami, Malam Ibrahim, Alƙali Ibrahim Ibnu Ustaz, malam ya karanta Ilim fununu da yawa a gurinsa. Daga ciki a ilimin nahawu ya karanta Mugunin Labib na Ibn Hisham, ya karanta Alfiyatu bin Malik, ya karanta Alfiyatu Ibn Mu'udi, ya karanta Alfiyatu Suyudi, ya karanta Kafiya ta Ibn Malik, ya karanta Qawaidul I'rab na Ibn Hisham, ya karanta Manzumat na Qawaidul I'rab din na Ibn Hashim, ya karanta sharhin manzuman, ya karanta Shuzuruz Zahabi, ya karanta Qatrun Nada. Duk wayannan da irinsu irinsu a cikin ilimin nahawu ne kurin wanda malam ya karanta daga cikin wancan littattafai guda 30 da nake muku bayani. Sannan a ilimin aruli malam ya karanta Alhadrajiya a gurinsa da sharhohinta gaba ɗaya. A ilimin balaga malam ya karanta Aljauharul Maknun da sharhohinsa, ya karanta Hilyatul Lubbul Masun, ya karanta Uqudul Juman da sauransu. A wajen ilimin luga malam ya karanta Alƙamusul Muhit na Fairuza Abadi, wanda wannan Ƙamusul Muhit kamar yadda muka sani juzu'i 4 ne ɗirka-ɗirka, kuma a yanzu yawancin ɗalibai ba mu san cewa ana zaunawa a ɗauka karatunsa ba, sai dai in kalma ta ɓace maka ka je ka duba ka ga ma'anarta. To malam ya karanta wannan ƙamusin kafin ma ya zo kalmar da zai ne ya nema ma'anarta ta ya riga ya santa a ƙamusu. Sannan ya karanta Muhtaru Sahahi, shi ma ƙamusu ne. Bayan wannan ya karanta Almisbahul Munir, shi ma a ƙamusu ne. To duk wannan a wajen malam ya karanta su. Sannan idan ka dawo adabul arabi har yau ya karanta Daliya ta Ibnu Nasir da Makasura ta Ibnu Durayd, ya karanta Mu'allaqatis Sab. Shi ne anan malam yake cewa da mu ya yi wa Mu'allaqatis Sab sharhi, bai taɓa ganin sharhi mai kyau irin na alƙali ba. A wajen ilimin tafsiri malam ya karanta Tafsirul Jalalaini, ya karanta Liya'u Tawilu na Ibn Abdullahi da Abdullahi bin Fodi. Hasali ma dai salsalar malam ta ijaza ta tafsiri daga gurinsa take farawa. Wannan a wajen ilimin tafsiri kenan. Idan ka dawo ilimin usulul fiqhi, malam ya karanta Alkaukabus Saɗe da sharhinsa Sullamu Ɗali, ya karanta kuma Lubabu Jam'il Jawami'i, ya karanta sharhin Tajuddin Subki na usulul fiqhi. Idan ka dawo ilimin tasawufu, malam ya karanta Alfiyulatun Rabbaniya ta mu ɗinnan wannan ta Ƙadiriya, malam ya karanta ta a wajen Alƙali Ibrahim. Kuma ya karanta littafin Tambihul Muktarina na Shehu Abdulwahab Sha'rani, ya karanta kuma Alfatahul Kabir na Shehu Yusuf Nabhani. Wannan kenan. Sannan bayan wannan malam ya karanta ilimin ɗabi'a da kuma ilimin mandiki a wajen Alƙali Ibrahim. To shi ma mu tsaya a kansa haka, mu tafi wajen wani malamin. Idan ka dawo wannan sai mu dawo wajen Alƙalin Bichi. To abin sha'awa, shi Alƙali Ibrahim kamar yadda malam yake faɗa ya yi karatu a nan gidan. Bayan nausawa da daji ya yi neman ilimi, ya yi karatu a wajen Malam Ahmadu. Kun san kuma Malam Ahmadu shine mahaifin Malam na Tsugune, shi kuma Malam Ahmadu ɗan Nana Malama ne, Nana Malama kuma ‘'yar Malam Kabara ce. Saboda haka sun yi tarayya da malam nan ɓangaren mace, shi kuma malam ɓangaren namiji. To duk ba wannan muke yi ba, mu tafi wajen karatunmu. Mu dawo kan makaranta ta uku, ita ce makarantar Ashehu Mustapha Alƙalin Bichi. Shi ma Alƙalin Bicin ya zo bayan karatun da a wajen Malam Salga, ya yi karatu a wajen Malam na Tsugune. To malam ya yi karatu a gurinsa, ya karanta ilimin nahawu. A wajen ilimin nahawu malam ya karanta littafin da ake cewa da shi Ihmirar Ibnu Buna. Ihmirar Ibnu Buna, shi Ibnu Bunan nan shine a Sheikhul Muhtar Aljukuni a Shingidi, wani gangaren ne a ilimin nahawu. To sai Ibnu Malik ya yi alfiyarsa ta nahawu mai baiti 1000. To shi kuma Ibnu Buna sai ya ƙara baiti 1000, ya haɗa ta da baiti 1000 na Ibnu Malik. To malam yana cewa da mu wannan littafi yana da wahala, idan banda a wajen alƙalin Bici Malam Mustapha, ba wanda a garin nan kaf zai je ya karanta shi sai shi. Ice saboda wahalarsa da taƙaitawarsa ma ya zama kamar ramzi. Shi kuma alƙalin Bici Allah ya hore masa ya gano maraji na Ibnu Buna, Tashilu ne da Ashmuni da sauran littattafan Ibn Malik, su ne maraji ɗinsa, shi har haɗa ya tada wannan ihmirar nasa. To a taƙaice dai malam ya karanta wannan ihmirar na Ibn Buna mai baiti 2000 a wajen alƙalin Bici. Sannan bayan ihmirar na Ibn Buna, sannan ya karanta ita Alfiyatu bin Malik ɗin. Sannan ya karanta wani littafi a Samaratul Janiya a cikin ilimin nahawu. Ita wannan Asamaratul Janiya, shi malamin alƙalin Bici shi ya yi littafinsa da kansa. To malam ya karanta wannan littafi a gurinsa. Bayan wannan sai ilimin ƙira'a ta karatun ƙur'ani, ƙira'o'in nan guda 10. Malam ya karanta wannan, sai ya karanta littafi mashuhuri na ilimin ƙira'a shine Ashaɗibiya, ya karanta shi a wajen alƙalin Bici. Sai a wajen tasirifi, ilimin tasirifi, malam ya karanta Alhisnur Rasin da shi Abdullahi bin Fodi a gurinsa. Bayan wannan daidai wani hau ne, malam ya karanta Muruwus Sadi. Duk wayannan littattafai a nahawu ne, saboda malamin nahawu ne ƙwarai da gaske, malam ya karanta shi a gurinsa. Bayan wannan sai ilimin mandiki, malam ya karanta littafi da ake cewa da shi Al-Mubhamu fi Ma'ani As-Sulami. To malam ya karanta wannan littafi a gurinsa. Wannan littafi na mandiki wani malami ne ya yi shi ya nuna kwanintarsa. Aka zo malam yana cewa, sai malam ya ringa mamaki, yaya za a yi ɗan shekara 21 ya karanta wannan, ya talifin wannan littafi, kuma ilimi mai wahala, ilimin mandiki. To a gurin akwai wani Balarabe ya zo da Magarib, ba Hausa, ba Hausa, ya zo daga Magarib, baya jin Hausa. Sai ya ce, shi wannan ɗalibi me yake cewa ne? Sai aka ce ai mamaki yake, wayaya ɗan shekara 21 zai talifin wannan littafin? Sai ce shi baya mamakin kansa, gashi bai shekara 21 ba, gashi yau ya sauke. Ka gani wannan abin da zai faɗa maka, duk karatun tukan nan na malam bai ma kai shekara 21 ba. Yace dan me ba zai mamakin kansa ba, bai shekara 21 ba, gashi ya sauke littafin yanzu. A wajen alƙalin Bici aka yi wannan. To wannan kenan. Bayan wannan kuma ya a ilimin aufaku ya karanta Addur wa Tiryaq, kuma na mance malam ya karanta wannan littafin ma a wajen malam na tsugune. To shi ma mu ƙyale shi haka, mu tsallaka mu tafi a wata makarantar saboda lokaci. Sai ku haƙura, wa ilmuna mu'allaqun bi duba. To sai mu koma makarantar Ciromawa. Ita makarantar Ciromawa ita ce makarantar Malam Abdulkarim ɗan Malam Bako, wanda ake masa laƙabi da Malam Sabo. Shi kuma wannan malami gangaren ne a ilimin hadisi. To malam ya yi karatu a gurinsa.
Ya karanta ilimin hadisi a gurinsa. Wa'annan sihah ɗin ya karanta su. Bayan haka kuma ya karanta littafin At-Tajridu Sarih li Ahadith Jami'il Sahih na Imamu Buhari da sauran wayannan littattafai. Kuma ya karanta Alfiyatu al-Iraqi, ita ma a ilimin mustalahul hadisi ne. To wannan malami, malam a inda yake, na farfaɗa muku wannan, na faɗa muku makarantar Alƙali Ibrahim inda take, na faɗa muku ta wannan inda take. To shi kuma ina da tan a Ciromawa ne. To wallahu alamu, wataran an tashi daga zikirin asuba a Magangara, ni ma ina ƙaramin yaro ƙwarai. Bayan an tashi daga zikiri, sai na ga malam ya fito, ya biyo ta nan wajenmu, ya ƙullo nan ta gindiri ya bi. Sai na ringa bin sa a baya, bai san ina bin sa ba. Ina biyar da shi, ina biyar da shi, ina biyar da shi. Sai na ga ban da yau ban faɗa wani ba, sai na ga mun zo wani guri. Ni dai na gane soran kafin Ƙofar Wambai ne, kuma a ɓaryar gabas ne, yana kallon yamma. Da waiwaya sai ganni, sai dariya, ce, "A biye kake da ni?" Sai ce, "Zo mu tafi." To sai muka shiga, sai muka samu wani mutum malami fari tas a soro. To sai na zauna waje ɗaya, suka ƙare abin da za su suka taho. To ban sani ba wannan shine Malam Sabon kowa ɗaya ne, wallahu alamu. To amma wannan dai na riƙe da wannan. To wannan kenan. To shi ma mu tsaya a wajen Malam Sabo, mu tsallaka zuwa ɗaya makarantar, ita ce makarantar limamin Juma'a Malam Sani, wato wanda da a farko kafin ya zama liban na'ibi ake cewa da shi. Ita kuma wannan makarantar ga ta nan a Daneji. Akwai sauran ta ina nan, idan ka fita nan ta unguwar Makama, ita za ka hango. Yawancin ku nan kun taso kun ga wannan gidan liman wanda yake da ɗan boto kafin a zo a yi rushe-rushe. To a nan gurin, a nan gidan, a nan ne malam ya karatu. To shi Malam Sani shi kuma ya shaharta wajen ilimin wato Arabiya, a nan Daneji ike, kamar yadda na faɗa muku. To malam ya karanta a ilimin nahawu, ya karanta da ilimin tasarifi. To a ilimin tasarifi malam ya karanta Alhisnur Rasin. Ina fata kuna biyar da ni. Kun ga a can ya karanta Hisnur Rasin a wajen alƙali, nan kuma yanzu ya zo ya kuma karanta Hisnur Rasini. Me isa ya zo ya karanta? Ya ce babu wanda ya fahimci wannan littafi a nan garin irinsa. Saboda haka malam ya je ya yi karanta wannan littafi na Alhisnur Rasin na Shehu Abdullahi bin Fodi. To bayan wannan kuma malam ya karanta ilimin tajwidi a gurinsa, ya karanta ilimin tauhidi a gurinsa, ya karanta ilimin mantiki a gurinsa. A taƙaice malam ya shekara kamar 7 yana ɗalibta a gurinsa. Saboda lokaci ba sai na sake ja muku sunayen littattafan ba. Sai mu je zuwa makaranta ta ƙarshe, ita ce wajen limamin zawiya Shehu Muhammadu Inuwa, wanda asalinsa mutumin Katsina ne. To shi kuma a ina ne? A 'Yan Awaki ne, amma a gaskiya ban san gurin ba. Malam abin da ya karanta a gurinsa kurin ilimin fiƙihu, ilimin fiƙihun kuma kurum abin da ya karanta a gurinsa Muhtasar, saboda ya laƙanci Muhtasar, ya karanta ilimin Muhtasar a wajen Malam Salga. Saboda haka malam ya tafi gurinsa. Shi wannan malami Malam Inuwa limamin zawiya yana da ban sha'awa da tawali'u. Idan malam ya je zai yi karatu, sai ya ce, "To ni ne sabiki." Sai ya fara karatun ilimin tauhidi, littafin ilimin tauhidi a wajen malam. Sai malam ya fara biya masa littafi a ilimin tauhidi, sannan ya ƙare, sannan sai kuma malam ya ɗau nasa karatun. To wannan malami, kamar yadda malam ya faɗa, ya ci gaba da zuwa wajensa, wanda malami ya ci gaba da zuwa wajensa har bayan Malam ya zama yana majalisar sarki ta fatawa. To in haka ne, kaga bayan rasuwar Maulana Malam na Tsugune kenan. To malam ya ce ya ci gaba ina zuwa wajensa. To wayannan su ne ma'ahidu da malamai wanda malam ya yi karatu a gurinsu. To a gaskiyar Allah, saboda lokaci, akwai guda biyar su kuma waɗanda, kamar yadda na faɗa muku, suke zuwa, irin su Sharu Sami'tu, irin su Maula Abdulrahman, irin su Zanzuri, wanda malam ya yi karatu a gurinsu. Yawanci waɗansu ya yi karatun na siha ɗin nan guda bakwai, guda shida ne ko nawa ne, Malam Zarruku? Guda ɗaya gaba ɗayansu ya karanta su. To amma yawanci karatun karatu ne kaɗan da kuma ijaza gaba ɗaya. To shi Malam Zanzuri ya yi masa wasiya bayan ya bashi ijazarsa, sai ce to kada ka yi fassarar sauran hadisai sai ka koma ƙamusu tukunna ka fahimci wannan abu. To akwai kuma wani babban malami shi kuma wanda daga ƙarshe amma Bauchi ya rasu. Shi kuma wannan malamin akwai abin da malam ya koya a gurinsa, ya koya masa saja'a sosai. Ba sai na muku bayani abin da yake faɗa musu, abin da yake wa malam, kamar yadda malam yake faɗa, yake wa malam wasiya da shi, yace kar ka ji tsoron sarakuna, kar ka ji tsoron sarakunan duniya. To abin da a nan malam ya koyi shaja'a a gurinsa. To akwai kuma daga cikinsu wani malami wanda malaman Hartum ma na SAS suna zuwa su ɗau karatu a gurinsa, hirriji ne na Azahar. To shi kuma malam sai ya koyi ilimin rasumu. Abinda ake cewa da shi ilimi na rasumu shine yadda ake karanta Ƙur'ani da yadda ake karanta irin namu na Najeriya na almagaribi da kuma yadda ake karanta sauran abubuwa. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa. To malam ya karanta wannan fannin a wajen wannan malamai. To ina ganin ba sai na ja muku ba, na rubuta su kamar yadda na rubuta a nan, na jajja sunansu. To wannan shi ne kaɗan daga ɗalibtar malam a makarantar allo da ɗalibtar malam a makarantar ilimi. To amma ai ba haka kawai ba, ya kamata mu fahimci waɗansu abubuwa. Daga cikin malaman nan za mu ga malam ya karanta wannan littafi a wajen wannan malami, ya kuma zuwa ya karanta wannan littafi a wajen malami, ya kuma zuwa ya karanta a wajen malam wannan malami. Ka ɗauki Mutasar, ka ɗauki Hisnul Rasin, ka ɗauki Alfiyatu bin Malik. To wannan me yake nunawa? Me za mu fahimta a ciki? Za mu nuna itiƙani da san fahimta ilimi a wajen ɗalibi. Abin da yake nuna mana kenan, da ƙishirwarsa a wajen ilimi da kuma ya kamfaci ilimi a duk inda ya same shi. Wannan kenan. Saboda haka malam ya tasirantu da malamai guda biyu, kamar yadda yake faɗa min, ice shi ina da Ibrahimu guda biyu, da malam na Tsugune, kamar yadda na faɗa muku, wanda fi sabilillahi duk a iliman da malam ya samu da alhairan da ya samu da albarkan malam na Tsugune ne. Malam na Tsugune ne ya ɗau nauyin sai masa littattafai. Malam na Tsugune ya ɗau duk nauyin sa shi a makaranta. Ko da yake ya ce lokacin da yake rufe ƙofa yana bita, ya fashe da kuka in bai bitan littattafai ba. Ice duk wannan abin da nake, ice ba irin ku ne mu ba. Ice ni ban san wani abu wai shi bacci ba, ban taɓa neman sa ba dai, sai dai shi ya neme ni. Ice yadda kuke mutum ya tuɓe ya je kan gado ya kwanta ko ya je kan katifa zai kwanta bacci, ice ni ban san wannan ba, sai dai bacci ya zo ya danne ni da littafi a hannuna. Ice duk wannan abu da nake, ba wanda ike tura ni ice sai ka tafi kayi. Ice ni da abin kankin kaina haka na tsaya ina yin wannan neman ilimi. To babu shakka Malam ya tasirantu da wannan ilimin da ya samu da ɗalibtar da i da jajircewar Malam Na Tsugune ne, kuma Malam Na Tsugune ya zuba ido a kansa ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa muku a baya, ɗalibi ba zai karatu ba sai malam yana da littafin. Ice kuma idan an zo ana karatu, duk hankalinsa ina ganina. Ice wata rana ana karatu, ni kuma sai na shagalta da duba sharhi. Kamar dai mu nan, Halifa ya zo yana makaranta mana Tali Jami'ul Usuli, kai kuma idanka yana ƙarƙashin sharhin wannan Tamilul Usuli. To ice ashe ya ganni, sai kin daƙa mun tsawa, sai i ja wata kalma a cikin Ashafa, ice in fassara. Ice sai na diriri ce, ice da ya ringa haure na, ya ringa haure na, sai makarantar ta fashi ran nan ba wanda yi karatun. Ice saboda idan ransa ya ɓaci ba wanda ike iya jawo ike tankwasa shi. Ice ni kuma ba zan iya tashi ba, na zauna sai da ya ƙare. Saboda haka wannan me yake nunawa? Gaba ɗaya hankalinsa ina kan malam, gaba ɗaya abin da yake so malam ya zama wani abu, malam ya sami ilimi. To malam ya tasirantu da shi ƙwarai akan wannan abu. Bayan kuɗi da abin da yake bashi, daman can shi albashinsa ma na majalisa baya karɓa, sile 30 malam ne yake zuwa ya karɓa. In malam ya karɓo ungulaye da kannuka da sauransu, shi yake sayowa huhu a kasuwa, sauran duk malam ne yake sarrafa. To tasirin malam ko kuma kulawar Malam Na Tsugune ya taimaka wa malam wajen samun ilimi. Sai kuma Alƙali Ibrahim, kamar yadda na faɗa muku, Alƙali Ibrahim ba kowane ɗalibi ne yake iya zuwa ya karatu a gurinsa ba, sai wanda ya ga dama. Amma koyaushe malam ya zo, marhaban yake da shi. Shi ma Alƙali Ibrahim baya rufe ƙofarsa da daddare sai da rana. Ba dai tarihinsa nake ba, na taɓa yi muku maganarsa. To abinda malam yake cewa, idan ma an yi karatu baya nan, akwai wasu nukat balagiya ko kuma wasu fawa'ida na ilimi, ice sai ya bayar a aika a kawo min. A nan kan bene malam ya nuna min irin wannan takaddun da rubutun Alƙali Ibrahim. Saboda haka malaman nan guda biyu ya tasiransu da su ƙwarai da gaske. Za ka iya cewa Alƙalin Bichi, Alƙalin Bichi ai tafsiri ya gada a gurinsa, kuma bai karanta ilimin tafsiri a gurinsa ba. Kuma shekara 2 Alƙalin Bichi ya yi yana tafsiri a Ciranci, malam ya zo ya gaje shi. Abinda malam ya tasirantu da Alƙalin Bichi da shi shine ilimin Larabci. To saboda haka sai malam ya zama gangaren gaba ɗaya Kano ko kuma gaba ɗayan Najeriya, babu wani sa'ansa ko wani na zamaninsa wanda yake da ilimi irin nasa. Saboda hanyar da ya sami ilimin da kuma irin malaman da ya sami ilimi a gurinsu, sai zama babu irinsa, ya zama ya huce katakau. Shi ne yake cewa ban daina neman ilimi ba sai da malamai na suka ƙare gaba ɗaya, ya zama ba sauran wanda zan je na ɗau karatu. Ice yau da sauran malamai da ba zan zauna ba, ci gaba zan yi da neman ilimi. To alhamdulillahi, malam wannan albarka da wannan ilimi da Allah ya bashi ta hanyar wannan malamai, wannan ina gani ya kamata in takaita a nan a wajen ɗalibtar malam a makarantar allo da ɗalibtar malam a makarantar ilimi. To ina fata nan gaba kuma za a yi magana akan to malam ya samu ilimi, to yaya kuma ya ba da ilimin? Kamar yadda malam na Makwarari yake cewa an surfa, an bushe, an niƙa, an tuƙa, an sa mana a baki. Yana tafiya za su tafi Darar Zikiri, karatu ake yi, Yana kan doki ana jan karatu. To wannan kuma a maudu'i ne mai zaman kansa, yadda malam ya bada karatu akan kujera da yadda malam ya bada karatu akan buzu. To wayannan su ne a takaicen takaicewa, ko kuma wannan shine takaicen takaicewa yadda malam ya yi ɗalibtarsa. Saura da me mu kuma yanzu me muka ƙaru da shi, yaya muke ana ɗalibtar? Na san dai a nan idan akwai masu neman ilimin, ban sani ba akwai, na san ba za a yi irin tasa ba. Gaba ɗaya ma yanzu karatun ya zama karatun mako, kuma wanda duk ya zo ya yi karatun na mako na ba dan ma halifa ya buɗe karatun makon nan Talata ba, ba wanda zai zo sai karatun Alhamis. Kuma waɗansu ɗaliban ba karatun ma a cikin waya ike wacce ake ɗandanawa. To in waya ta faɗi fa, idan aka yi wata fassara fa, kana so za ka ji wani sharhi wanda za ka yi ta'aliki kai akan wayar za ka yi, ba ma za a zo da littafin ba. Yanzu idan mun tana muka zauna gaba ɗaya wanda muke tare nan da halifa, ko an ka tambaye shi littafi nawa ya a wajensa, wahada littafi nawa ka sauke? Littafi nawa ka sauke? To gaba ɗayanmu nan wannan duk karatun da muke yanzu, duk yawancinmu nan malaman alkuki ne. Ma'anar malaman alkuki shine a yi karatu a rufe, ka sa alama, ka je ka sa alkuki, sai gobe kuma ka ɗauko. A nan muna karatu a nan Jami'atul Rasul, malam yana mana gori idan an ce alhamdulillahi, ya ga ka ɗauko alƙalami ka sa alama, ice za ku sa baƙin abin naku ne. Wayaya ɗalibi, wannan yana nuna cewa baka bita kenan. An kwana a waje kaza, ka sa alama. In kana bita, ai kai ka san inda aka kwana, inda za a tashi. To a cikinmu nan waye ba littattafan da yawa ba, a gaba ɗayanmu nan ba wanda baya ɗaukan karatu a wajen malam. Sai ka ga malam san zikiri ne wanne ne a gaba ko ilimi ne a gaba? Gaba ɗayanmu nan ba wanda zai zauna. Alhaji Alima da littafinsa wanda yake, idan Alhaji Salisu mai shayi yana nan, in ya zo yana ba da shayi yana karatu. To ban sani ba yanzu matasa mu ma za mu yi ƙoƙari. Na san ba za a yi irin ta malam ba, amma ya kamata wannan ɗan takaitaccen jawabi da muka ji, to mu gani me muka ƙaru da shi kuma da me za mu koyi da shi. To wannan a takaicen takaicewa a nan zan dakata. Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya ƙara malam karamar lahira. Allah ya taimaka wa halifarsa. Allah ka kiyaye shi, Allah ka yi masa jangora. Kuma Allah ya amfane mu da abin da muka ji gaba ɗaya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Dakta ya sukwane filin sosai da sosai. Wannan tarin littattafai da aka faɗa yanzu, koyo aka haifi mutum aka ce karanta su, har ajali ya zo baka je wani gurin ba. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna yi wa bako na musamman Alhaji Honorable Mukhtar Ishaq barka da zuwa. Ana cikin maudu'i ya shigo. Barka da zuwa gidanku. Allah ya saka da alheri. To, yanzu bisa ga umarni da aka bayar, za mu gabatar da Malam Mataguli. Akwai wani ɗan taliki da littafi da kuma aka ce zai gabatar kafin mu ɗora insha Allah. Allah Ubangiji ba mu albarkacin malam. Allah Ubangiji ya samu amfani da abin da ake faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ba jawabi zan ba. Maulana Halifa ne aka kira na yanzu sanda ana maganar irin matsayin malam a gurin Alkali Ibrahim tare da tsaurinsa, amma kuma yadda ya ja malam a jika. To shine Maulana Halifa aka ce akwai wani abu da yake yakan ware lokaci ya tara usrarsa gaba ɗaya, 'ya'yansa maza da mata da jikokinsa, ya rufe ƙofa da su. Ita to amma duk sanda zai irin wannan taron sai ya sa an nemo malam, ma'ana ya riskar da malam da usrarsa.
In wani abu ya tashi na family na gidansa, to malam kaɗai shi za a gani, duk sauran 'ya'yansa ne da jikokinsa, mazansu da matansu, to kuma sai malam ya shigo da su yake, da malam ake rufe ƙofa. To shine Maulana Halifa ya ce ya kamata a faɗi wannan. To amma abinda kuma aka ce zan faɗa, akwai daga cikin 'yan uwa, akwai Professor Muhammad Musa Sale, wanda former head of department ne na Arabic na Jami'ar Umaru Musa Yar'Adua. To shine ya wani littafi mai kyau shi ma akan malam, At-Tikrarul Istihlali fi Shi'ir Sheikh Muhammad Nasir bin Muhammad al-Mukhtar al-Kabari, Dirasa Usulubiya. Malami ne a Jami'ar Katsina. Shi abin da ya ɗauka ba wai rayuwar malam ko irin abu na malam ba, a'a, yaya istihlali, ya malam yake fara baitinsa. Kawai baitoci, akwai sababbin dirasoshi yanzu da ake a jami'a, wadda dirasa usulubiya. To nan ba wai gaba ɗaya waƙa ba, duk baiti da yake fara shi, kawai iya wannan fara baitin. To shine ya wannan littafin, yanda malam yake baiti kaza a waƙarsa ya fara shi da kaza, kuma ya maimaita shi a guri kaza, kalma kaza ya fara da baiti da ita, ya maimaita ta a guri kaza, ga abin da abin yake nunawa. To akan wannan yayi shine Maulana Halifa da ya kawo Halifa littafin ran Juma'a, za ka ce ya kamata a wannan munasabar ya kawo Muhammadawa su ma wanda yake da ragaba ya zama ya mallaka. To shine aka ce a sanar sun zo da shi ₦2,000. Allah Ubangiji ya ƙara malam karama. Malam kundin sabo ne, duk dirasar da za ka yi ko ma wace iri ce za ta fito, to sai ka samu abin da za ka yaga a irin ayyukan da malam ya yi. Allah ya ƙara mana albarkarsa.
Allahu ala nabiyil karim. Mai girma Maulana Halifa a Sheikh Karibullah, masu girma manyan hadimai, muridai da muƙaddamai da suke wannan waje, ‘yan uwa ɗalibai na wannan majalisi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a gaskiya ban zaci a wannan fage a matsayina na ɗan ƙanƙanin almajiri za a ce in tashi in ce wani abu ba. To amma dai abin jin daɗin shine irin karamcin da aka yi min a wannan gida namu. Wannan ya shiga tarihin rayuwata, ba zan taɓa mantawa da shi ba har bayan bayanan Allah ya yarda wannan tarihin yana nan, domin takardar da aka ban ta gayyata tana nan, na sa ma a mata frame domin in ajiye ta don tarihi. Ban taɓa tunani ba na kai irin wannan matsayi a wannan gida, sai ga shi kuma da soyayya ta Maulana Halifa Allah ya isar da mu wannan. In ba don haka ba, kai ka san ba yadda za a ce an gayyato ni zo in tsaya a wannan waje a matsayin bako na musamman. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Bayan wannan, duk abin da dakta ya faɗa na fage na ilimi na Halifa, wato Malam Babba, iyayenmu sun ba mu tarihi, mun san kaɗan daga cikin wasu abubuwan da malam ya faɗa, domin iyayenmu almajirai ne a wannan makaranta. Sai dai mu ce Allah ya saka wa Maulana da alkhairi, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya ci gaba da albarkar bayansa. Maulana Halifa da ya riƙe wannan gida da wannan ƙoƙari da yake wajen haɗa kan 'yan uwa da tabbatar da wannan majalisi, muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara masa kusaci da fiyayyen halitta manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara ba shi haƙuri da juriya wajen ci gaba da tafiyar da al'amura yadda yake tafiyar da su. Ni ɗalibi ne a cikin na can bayan baya na Maulana Halifa.
Nakan yi karatu a wajensa wajen sauraron karatuttukansa a kafafen yada labarai da kuma kafafen sadarwa. Amma nakan yi karatu na kusa-kusa idan Allah ya haɗa mu zama ko tafiya tare da shi. Akwai watakila Maulana Halifa ya manta, mun yi wani aikin ko aikin hajji dai tare ko aikin umara tare da shi. To har yanzu karatun da ya bamu da tarbiyyar da ya ɗora mu a kai, wallahi tallahi in na shiga ƙasa mai tsarki ba ni da wani abu da nake yi na zikiri in ba wannan tarbiyyar da Maulana ya ɗora mu a kai ba. Kuma alhamdulillahi muna ganin ta goma shi da ci gaba a rayuwa bisa riƙe wannan tarbiyya da muka yi. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya sani ban taɓa shiga ƙasa mai tsarki na fito ba tare da na yi wa Maulana Halifa addu'a ba da bayan bayansa, saboda jin daɗin abubuwan da aka ɗora mu a kai. Sannan kuma kullum ko a ma'amalar da muke ta rayuwa ta siyasa ana ba mu shawarwari, kuma duk inda ya kamata a yi ado da mutum, Maulana Halifa yana ado da ni. Ina matuƙar godiya da wannan abubuwan da ake yi. Allah ya saka da alkhairi. Muna fata Allah ya ci gaba da ƙarfafa dangon zumunci da ƙauna da soyayya da take tsakaninmu da Maulana Halifa da ma ahalin, domin bayan ma da yawa ta ɗauka ba yadda za a ga ahalin gidan nan a ko'ina nake a kowane yanayi ba tare da an karrama ni, an mutunta ni, an girmama ni ba. Wannan da kai yawa ma nakan tunanin cewa wani sa'in aka yi min wani abin sai rinka tunanin wai ni din ne ma kuwa, saboda ina ganin kamar wato ban kai matsayin hakan ba. Amma gashi kuma Allah ya nufa ana nuna min soyayya da ƙauna. Na tabbata wannan ya samo asali ne da irin bayanai da mai girma Maulana Halifa yake yi na irin dangantaka da soyayya da suke tsakaninmu. To muna fata Allah ya saka wa waɗanda suka shirya wannan majalisi da alkhairi. Duk abin da za a faɗa gaba da shai sai dai a faɗa abin da za a faɗa, amma ba za a faɗi asalin irin yadda ya rayu da irin yadda yawa addinin Allah hidima da irin yadda ya nemi iliminsa ba. Abin da nake son in ɗan yi ta'aliki akan bayanin da dakta ya yi, inda ya faɗi irin ƙauna da soyayya da kulawa da shehin malam na tsugune wa Maulana a Sheikh Marigayi Malam Halifa Nasiru Kabara. Wato abin da na ɗauka ni zuciyata take gaya min lokacin da yake kallon sharshi na karatun da ake yi, ya sa ya fusata, ya yi fushi, ya zo har ya tashi yake haurinsa, shi kuma malam ya ƙi tashi ya zauna bisa ladabi da saurare. To wannan yana ɗaya daga cikin ladduba na neman ilimi. Idan ka zauna gaban malaminka, to ka zama cewa mai ƙasƙan da kanka, mai kuma biyayya. To insha Allahu rabbi abin da ake nema za a same shi in Allah ya yarda. Wannan ya sa mu kanmu a fage na rayuwa da muke ta duniya, duk mutanen da Allah ya haɗa mu da su ko mun ƙanƙanta su suka zama shugabanninmu, to mu a wajen mu kallon su muke kamar malamanmu. Haka in muna gaban su muna girmama su, muna mutunta su. Wannan shine irin tarbiyya da iyayenmu da malamanmu suka bamu. Muna fata kuma Allah ya dawamar da mu a kanta. Duk wanda ya zo wannan waje daga na cikin gari da na wajen gari, muna fata Allah ya mai da kowa da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya sanya wannan gida albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka martaba wannan gida ba ma a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Dole nake fata yadda aka zo nan lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu insha Allahu za mu saurari wato taliki daga Sheikh Abdulkadir, Sheikh Malam Abubakar Ramadan, da kuma rufe taro da addu'a insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mai girma shugabanmu Khalifa Sheikh Karibullah Sheikh Muhammadu Nasir Kabara, Rahimahullahu wa radiyallahu anhu. A wannan munasaba da aka nemi cewa na ɗan yi ta'aliki game da wannan muhadara da aka gabatar, wacce ta shafi rayuwar shehuna Maulana a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara rahimahullah, wato munasaba ce wacce ike haɗuwan nan da muka yi makaranta ce, tare da cewa Maulana ya gabata, amma hali yana nuna cewa har yanzu muna kwankwada daga cikin abubuwan da ya gabatar a rayuwarsa, kuma ba za mu gushe da yi masa addu'a ba a koda yaushe iya rayuwarmu. Kuma wannan addu'a, ko da mun tafi, to na tabbatar bayan bayanmu ma alkhairin addu'a yana saduwa ga Maulana Sheikh Muhammadu Nasir Kabara, domin abubuwan da ya gabatar sai mu ga cewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, domin za mu ce ƙanƙanin lokaci ne, tunda duk shekarun ba su fi shekara 100 ba, amma abubuwan da ya gabatar, wato na ilimai da shayarwa da kuma ibada, wanda ma in shekara 1000 ba zai yi ba. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce wacce Allah ya keɓance shi da ita ba. Kuma wannan baiwar muna samunta a koda yaushe, tana saduwa gare mu. Muna yi wa Allah godiya, alhamdulillah. To me ya rage gare mu dangane da Maulana a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara? Shine mu ci gaba da yi masa addu'a, sannan mu dinga girmama ahalinsa, khasatan khalifansa wanda muke tare da shi a yanzu, a Shehu Karibullah. Muna roƙon Allah, Allah ya dafa masa, Allah ya riko da hannunsa, Allah kuma ya kula da bayansa. ‘Yan uwansa, Ubangiji Allah ya haɗa kawunansu, kuma Allah ya ba shi juriya wajen tsayawa da hidima gare shi, gare su da kuma sauran al'umma waɗanda suke biyayya gare shi. Wannan masharabin namu na ɗariƙa Ƙadiriya ya biyo asali ne idan muka koma ga Sheikh Abdulkadir Jilani ƙaddasallahu sirrahu. Idan muka ga irin ijtihadi da mujahada da kuma tsayawa wajen neman ilimi, da inda Allah ya dinga tuttuɗa masa ilimi wanda ba za a masalta shi ba, to Maulana Sheikh Muhammadu Nasir Kabara ya samo wannan albarka ta Shehu Abdulkadir Jilani. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaki wannan gida. Ubangiji Allah ya kula da baya, Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya bisa juriya da tsayawa da mujahada da kwaikwaita irin abin da Amirul Jeshi ya gabatar. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin waɗanda suka halarta, Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana ƙauna ga Amirul Jaishi, Allah ya ƙara mana ƙauna ga Shehu Abdulkadir Jilani, Allah ya ƙara mana ƙauna ga Sayyidina Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Da wannan zan takaita. Muna fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya ƙara wa halifa lafiya, Allah ya masa jagora, Allah ya riko da hannunsa. اللهم أصلح الإمام والأمة والراعي والرعية، وألف بين قلوبهم في الخيرات، وارفع شر بعضهم عن بعض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وأصدقائنا وأصفيائنا ومحبينا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا، ولمن كان له فضل علينا، ولمن أوصانا بالدعاء، ولمن أوصيناه، ولمن اندرج إليك بالوفاء من أهل الطاعة المباركة. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، ولا تردنا بالفاقة إلى غيرك، ولا تحرمنا سعة خيرك وحقيقة التوكل عليك. اللهم أيد خليفتنا، اللهم أيده بتأييدك، اللهم أيده بتأييدك، اللهم أيده بتأييدك. اللهم خذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه إلى الأعمال الصالحة وإلى ما تحب وترضى به يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manyan baƙinmu, a former commissioner Alhaji Ishaq, Alhaji Mutari Ishaq, babban khalifarmu Sheikh Abdulkadir, Sheikh Abubakar Ramadan, sauran duka 'yan uwanmu Muhammadawa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam da muka haɗu a nan saboda sauraron waɗannan ibaru da waɗannan la'ali'u, da mazanmu da matanmu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abubuwan da muka ji. Kullum ina faɗar amfanin jin irin waɗannan tarihohi da waɗannan ƙisasu na waɗannan bayin Allah waɗanda muke sauraro, musamman a wannan sati, wannan usbu'i guda da ake sauraron waɗannan bayanai akan Maulana Amirul Jaishi. Babban fa'idar da za mu ribata a ciki shine mu ga menene abin da za mu ɗauka mu kwaikwaya. Irin abubuwan nan duk da aka faɗa, waɗanda yadda duk ka kai ga ƙoƙari ba za ka iya kamo su baki ɗaya ba. Amma babu shakka idan aka gaskata, aka yi kyakkyawan niyya, aka niyyanci yin wannan aikin alkhairi, kuma aka gaskata, to Allah zai taimake ka, ka iya samun wanda za ka kwaikwaita ko yaya. Kwaikwaita wannan ko yaya a nan riba take. Abubuwan da muka ji wajen ga su nan fanni daban-daban, wani abun za ka ga yana nuna yadda ake gaskata a cikin niyya. Idan an niyya, to kuma jiki ya zo ya massala abin da niyyar nan take ƙunshe da shi a cikin zuciya. Himma da ajiye kasala a harkar neman ilimi, a harkar neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda za a gaskata a cikin wannan, da yadda za a ba da rayuwa gaba ɗayanta a miƙa a baiwa ilimin don ya baka wani ɓangarensa. Dama haka masana suke cewa shi ilimi, idza ma a'ɗaitahu kullaka, a'ɗaka ba'dahu. Idan ilimi sai ka ɗauko kulliyarka ka bashi, sai ya baka wani ɓangare daga gare shi.
To, mun ji irin yadda ake baiwa ilimi kulliya, mun ga kuma irin yadda yake yin ambaliya kuma ya yi teku ga wanda ya masa wannan abu. To, duka wannan ƙalubale ne a tare da mu, irin yadda mu kuma za mu ga ta ya za mu yi mu zura namu gugan mu samu abin da yake na daidai rabonmu. Saboda haka duk sanda ake gabatar da irin waɗannan, to ina fatan mu dinga buɗe kunnuwanmu na zuci da na zahiri, mu ji abin da za mu ji, sannan mu niyyanci kwaikwaita abin da za mu iya kwaikwaitawa. In Allah ya sa aka gaskata a cikin wannan, za a sami ilimi mai amfani, ilimi mai albarka. Don ba ilimin ne babu ba a yanzu, ilimin akwai shi, amma sai mu ga ba lallai ya zama mai albarka ɗin ba. Ilimai ne ake yin su kamar da masanan su suke faɗa, in ma an same su a yanzu, to ilimi ne, amma inda yake wato kamar wani fangali ne, za a gan shi kamar gaske ya tafi falalalala, ya tafi kamar ya cika filin nan na Bazul Ashabi. Amma idan ka sa ƙafarka a ciki, wataƙila bai wuce iya haka ba. Su ka irin waɗannan iliman da muke sauraron su yanzu, ilimi ne teku ce, in ka shiga nutsewa za ka yi a ciki. To, ga irin hanyoyin da ake bi a samu. Abubuwa ne guda biyu. Na farko shine kyautata niyya. Na biyu shine ƙarfafa himma. Don na fatan duk sanda muka ji irin waɗannan, mu dinga kyautata niyyarmu, muna ƙara ƙarfafa himmarmu akan neman ilimi mai amfani da kuma yadda za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa ya amfana da al'umma. Kuma kada wani ya ɗauka cewa wannan wato wata baiwa ce ta waɗansu kawai, ba ta matasa ce kawai ba, ba ta dattijai ce kawai ba, ba ta tsofaffi ce kawai ba, baiwa ce ta kowa. Harkar gaskata cikin neman ilimi, a kowace marhala kake, in ka shiga za ka amfana. Kana sahun matashi ne, dattijo ne, tsoho ne, gwargwadon yadda ka himmata wajen nemansa za ka samu abin da za ka iya samu na rabonka. Ina jin wato irin wannan marahilin, malam ya gaya mana cewa wannan bawan Allah da muke zuwa muna ziyartarsa, Shehu Makhluful Balbali, wanda yake a garin nan na Madarunfa cikin iyakar Najeriya da Nijar. Wato himman neman ilimi bata kama shi ba sai bayan ya haura shekara 70. Ya haura shekara 70 sannan ya ɗamarar neman ilimi. Amma tare da haka, wato da Allah ya ga niyyarsa, ya karɓi himmarsa, Allah ya ga niyyarsa, ya karɓi himmarsa, a waɗannan 'yan shekarun sai da ya haddace Sahihul Bukhari tare da mataninsa da sanadinsa. Saboda haka kawai abin da Allah yake buƙata shine niyya da himma. A kowace marhala kake a ciki, idan ka ɗauki guda biyun nan, Allah zai baka rabonka. Allah ka mana muwafaka. Yadda muka ga farkon wannan munasaba lafiya, Allah ya sa mu ga mata lafiya. Baƙinmu da za su zo na kusa da na nesa, Allah ya kawo su lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.